ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don wa musulmai, barkanmu da sake saduwa wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Thalathatu Usulin wa Adillatuha, wanda aka yi sani da Usul Thalatha, wallafar babban malami al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasin mu na 15 insha Allah. Idan ba manta ba, a yau za mu tashi kan al-asl thalith, asuli na uku. Bayan mun karanta muqaddimat wanda malai ya gabatar, muka yi asuli na farko, sannan muka zo muka yi asuli na biyu. A yau za mu yi asuli na uku. Malai ce al-aslu thalith ma'rifatu nabiyyikum Muhammadin alaihi salatu wassalam, sanin annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana wannan asali na uku zai bayani ne kan annabi sallallahu alaihi wasallama, game da kasan shi, kasan rayuwar shi, da'awar shi, abin da ya zo da shi, wanda sanin shi zai sa ka yi sanin darajar shi. Da galibi abin da baka sani ba, to ko yana da daraja, yakan yi wahala ka san darajar shi. Mala ya ce huwa Muhammad ibn Abdullah, shine Muhammad ɗan Abdullahi ibn Abdul Muttalib, ɗan Abdul Muttalib, ibn Hashim, ɗan Hashim. Wa Hashimu min Quraishi, shi kuma Hashimu daga cikin Quraishawa yake. Wa Quraishun, su kuma Quraishawa, min al-Arabi, daga cikin Laraba suke. Wal Arabu, su kuma Larabawa, min zurriyyati Isma'ila, zuri'a ce ta annabi Isma'il ibn Ibrahim, da annabi Ibrahim al-Khalil, wanda yake sudaɗin Allah. Alaihi, ya tabbata kan annabi Ismail, wa ala nabiyyina, da kuma annabi mu sallallahu alaihi wasallam, afdalus salati wassalam, mafificin salati da aminci. Suna annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana da sunaye da yawa, amma sunan da ya yi shahara wanda Allah ya ambata a cikin Alkur'ani so nawa? Muhammad so nawa zuwa Qur'ani? So huɗu. A cikin suratu Ali Imran, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. A suratul Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Da kuma fadar Allah, Muhammadun Rasulullah. Sannan kuma mai wallazi nuzzila ala Muhammad. Waɗannan wurare guda huɗu Allah ya ambaci suna Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su. Wanda wannan sunan shine mafi shahara daga cikin sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kiran shi da Muhammad. Amma ba shi kadai ba ne sunan shi. Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Kaga an kira shi da Ahmad. Kamar yadda daga cikin sunayen shi Al-Mahi, alladhi yamhu Allahu bihi al-kufra Wanda da shi Allah yake share kafirci. Annabi yana da sunaye da yawa, shi yasa ma malamai suka rubuta kutub mu'allafat, littattafai wajen ƙididdiga sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu malaman za ka ga za su ƙididdiga sunayen har su huce, ya zamanto su koma suna ƙididdiga sifat kin shi a matsayin sunaye. Kamar yanzu bashiran wa nadhira, sai wani ci sunan shi albashirun nadhiru. An fahimta? A wannan ai sifa ce. An fahimci wannan? Ibnu Abdullah, dan Abdullah, wato mahaifin shi ne Abdullahi, shi kuma mahaifin shi dan Abdulmuttalib. Abdulmuttalib kakan Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Abdulmuttalib ibn Hashim, daga cikin ɗa ne na Hashim. Shi kuma Hashim min Quraish, Hashim kuma daga cikin Quraishawa yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ga hadisin da Imam Muslim ya rawaito cewa inna Allah astafa Kinanata min waladi Isma'il. Daga cikin yayan Annabi Isma'il Allah ya zabi Kinana. Wastafa Quraishan min Kinana. Daga cikin Kinana kuma sai Allah ya zabi Quraishawa. Wastafa min Quraishin Bani Hashim. Daga cikin Quraishawa sai Allah ya zabi Banu Hashim. Wastafani min Bani Hashim. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin Banu Hashim shine wanda Allah madaukakin sarki ya zaba. Wannan hadisi ne cikin Sahihu Muslim. Wannan yana nuna cewa darajar Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam da kuma zuri'ar shi, musamman waɗannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Ga Qurayshawa zababbun mutane. Da haka Hashim yana daga cikin Qurayshawa. Sai ma da ya ce Quraishun min al-Arab, su kuma Qurayshawa cikin Laraba su. Muna da al-Arab al-Ariba da kuma al-Arab al-Musta'raba. Haka wasu malamai ke kasanta su. Duk da akwai malaman da suke wani kashin da ba wannan ba. Su ce al-Arabu al-Ariba su ne Larabawa wanda tun fil azal daman Laraba ne. Kamar wa? Kamar Qahtan, Banu Qahtan. Waɗannan suna daga cikin mai al-Arab al-Ariba. Kamar yadda muna da al'arab al-musta'riba. Su al'arab al-musta'riba su ne zuri'a da ta hito daga Annabi Ismail. Tunda asali Annabi Ismail da aka zo da mahaifiyar shi, da shi da mahaifiyar da Annabi Ibrahim ya zo ya aje su a Makka. Bayan ya aje su a Makka, kishirwa ta kama su, buƙatar abinci kaza kaza. Daga baya aka samu Zamzam, wanda daga baya dai a taƙaice Ismail ya taso bayan mahaifin shi ta ba waɗannan mutanen dama cewa su sha ruwa, amma ruwan ba mulkin su ba ne, ta ba su damar su zauna a wurin da sauransu. Sai ya zama to Ismail ya taso daga cikin Jurmu. Su kuma Jurmu mutane wanda suke Laraba ne, suna magana da Larabci. Da haka Ismail alaihi salatu wassalam da ya taso sai zama ya taso cikin Larabci, ya taso cikin Larabawa. Da haka sai zama to yaren shi shine Larabci. Da haka duk ƴaƴan shi da zuri'ar shi wanda suke to da ƙasar shi sai suka zamanto ana lisa wasu ne cikin Laraba. Da haka yake ce musu al-Arab al-Musta'riba. An fahimci wannan? Shi yasa ya ce wa Quraishun min al-Arab, Quraisha daga cikin Laraba su. Wal Arab, su kuma Laraba, min zuriyat Isma'il, suna cikin zuri'a ce ta Annabi Isma'il ibn Ibrahim dan Ibrahim al-Khalil, wanda sunanin Allah ne. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Za mu ji a fassara suna ce aboki ko? Fassara khalil da aboki gaskiya ko alamar tambaya kai. An fahimta? Ce dai su daɗi. An fahimta? Su daɗi ba aboki ba. Tunda aboki shine mai as-sahib. Bayan haka sai ma da ya ce wala huwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da min al-umri shekaru 63 sana. Yana da shekara 63.
Ya shekara 63. Minha, a cikin shekarun nan 63 akwai 40 qabla nubuwa. Yayi shekara 40 kafin annabta. Wa 23 nabiyyan wa rasula. Shekara 23 kuma yana nabiyyan wa rasulan, annabi kuma manzo. Yana annabi kuma manzo. Idan ka haɗa duka shekarun guda 60 ne. A cikin waɗannan shekaru 60, Nabi ya rayu shekara 40 kafin wahayi ya fara sauko mai. Bayan haka shekara 23 da suka rage yana manzo yana annabi. Aka yi shekara 13 a Makka, daga baya aka yi hijira, mana bayan ya zama tuwa annabi kenan, shekara 13 a Makka, sannan aka yi hijira aka zo garin Madina kai shekara 10. Kenan da'awar duka shekara nawa ta yi? Shekara 23. Da 23 ɗin nan wanda yana annabi manzo da shekaru 40, wanne yawa? Ha? Amma a cikin wanne aka yi da'awar? 23. An fahimta? Shi yasa wani lokaci ba yawan shekarun ba ne abin lura, albarkar da ke ciki. Shekaru annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan su shekaru ne masu albarka. Amma wahayi ya fara saukowa daga 40 ne zuwa mai zuwa wannan abin da ya rage 20 da 23 ne. A ciki aka saukar da Qur'ani su 60 gaba ɗaya, duk waɗansu dokoki da musulunci, sallah, azumi, hajji, zakka, musulunci ka tokan duk wani jihadi da aka yi, yaƙin Badar, yaƙin Uhud, ghazwatul Ahzab, ghazwatul Mu'ta, ghazwatul Tabuk, fatuhu Khaybar, dukkan su a ciki aka yi. Shi yasa ka roki Allah albarka cikin rayuwa. Idan Allah ya sanya wa rayuwarka albarka, abin da za ka yi a sati ɗaya wani sai shekara 7 bai yi shi ba a sati ɗaya. Yanzu idan ka duba a cikin malamai za ka wanda matasa ne suka mutu. Yanzu kuka duba Hafiz Hakami, in ka dubi littattafan shi da abin da ya rubuta da yawan ilimi, sai ka zaɓi shekaru masu yawa. In ma baka yi anniya sai kai tsammanin ma cikin malaman nan ne daɗaɗɗu masu shekaru ɗaruruwa da suka wuce. Alhali ba haka ba. Malami ne nan kusa kusa. In ka ɗauka irin su al-Imamun Nawawi, duka shekara nawa suka yi? 40 da yan kai, ba su ma suke 50 ba. Amma suka rubuta littattafan da kai har ka mutu ba ka yi karance su wani lokaci. Da haka wannan shine samun albarka a cikin rayuwa. To sababan da ke sa samu albarka kuma cikin rayuwa suna da yawa. Yana daga cikin ikhlasi, yi saboda Allah. Duk lokacin da kake yi saboda Allah sai ka gani Allah yana sa ma rayuwarka albarka. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nubbi'a bi iqra, ya zamanto annabi ne lokacin da iqra ta sauka gare shi. Wa ursila bil muddathir, ya zamanto manzo lokacin da aka saukar mai da ya ayyuhal muddathir. Ya zo a sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da kafin wahayi ya fara sauko mai, sai ya zamanto yana keɓanta ya je garu Hira. In ya je garu Hira yakan ɗauki guzuri ya zauna can yana ibada. Idan guzurin shi ya ƙare ya dawo gida ya ɗauki guzuri ya koma. To sai ya zamanto yana a garu Hira ɗin nan, yana a garu Hira, sai ya zamanto mala'ika Jibril ya zo mishi. Lokacin da mala'ika Jibril ya zo mishi, ya ce ma Annabi iqra, yi karatu. Ya ce ma ana bi qari, ni ba makaranci ba. Ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rungume shi ya matse shi, sannan ya saki shi, ce mishi iqra, kai karatu har sau uku. Sannan sai ce mishi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Aya 5. Sai aka ƙyale shi. To da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba ganin irin wannan ba, haɗuwar shi ta farko da Jibril kenan. Da haka hankalin shi ya tashi, ya ji tsoron karyar saran shi da sauransu. Ya zo wajen Khadija, ta ce mishi a ka kwantar da hankalinka, Allah ba zai kunyatar da kai ba.
Kana da siffa kaza, kana kaza, kana kaza, ayyuka alkhairi, Allah ba zai kuma da kai ba. Aka ɗauke shi aka zo wajen Warqatu ibn Nawfal. Yace mishi a wannan ai shine mala'ikan da Allah ya turo ma Annabi Musa. Da haka kai ne annabin ƙarshen wannan zamani. Amma kuma ka sani mutanenka ba za su barka ba. Za su yi yunƙurin su ga sun kashe ka ko kaza da kaza da sauransu. Ya ce kuma kaico a ce ma ina ma dai a ce lokacin da za a kore ka daga garin na ina. Ya ce mishi yanzu za a wayi gari mutanen garin nan su kore. Saboda idan ka kalli yadda mutanen Makka ke kallo Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda suke girmamar da shi, ta yadda ko saɓani aka samu shi za a kira ya sulhu, mai wata amana ya bashi ya aje, Muhammadu al-Amin, Muhammad amintacce, Muhammad amintacce, a ce an waye gari ko za su kore shi. Kaga mun da ban mamaki. Ya ce mishi wallahi ba wanda zai zo da irin da'awar da ka zo da ita sai an kyamace shi. Kuma wannan har yau haka ne. Duk wanda yake da'awa in dai irin da annabi ce sallallahu alaihi wasallam, sai an kyamace ka. Da haka in ya zama ko kai da'awar ka ta kowa ce, kowa na son da'awar ka, ba hadi ba ka kai shari'a, ba ka kai shari'a annabi sallallahu alaihi wasallam. To ana nan bayan ikra ta sauko kenan ya zama to me? Ya zama to annabi. To daga baya kuma wata rana kawai sai haɗu da Jibril kuma alayhi salatu wassalam, aka saukar mai da ya ayyuhal muddathir. Da haka sahihiyar magana shine ikra ta riga ya ayyuhal muddathir saukowa. Ikra da ta sauko an saukar mai da ita, amma ba a yi mai umarnin ya fara da'awa ba. Kina lokacin yana matsayin mai annabi. Amma daga lokacin da aka ce ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir, sai zaman to ya waje bai fara da'awa ke. Shi yasa waɗansu malamai suke cewa abin da annabi shine wanda Allah ya mai wahayi, amma bai ce isar da wahayi ga kowa ba. Manzo kuma shine wanda an saukar mai da wahayi an ce ya tashi yayi da'awa. Me dalilin ku suka ce wannan abin da ya faru a rayuwar annabi? Lokacin da ya ayyuhal muddathir, lokacin da ikra ta sauko ya zama annabi, amma bai fara da'awa ba, ba ce isar ma wani ba. Amma lokacin da ya ayyuhal muddathir ta sauko, a lokacin sai aka ce ya isa. Wanda wannan kauli ne daga cikin maganganun malamai da suka yi a wajen tantance bambanci tsakanin annabi da kuma manzo. To daga lokacin da aka fara ya ayyuhal muddathir bai sake bai koma gara Hira. Wanda wannan zai nuna maka jahilcin sufai. Kawai sai mutum ya ce ya shiga halwa. An san halwa ai ko? Shi ne kake banta baka wani wuridi ko wani wuridi kai tai. In ka tambaye dalili sai ya ce ai annabi ya yi halwa a garu Hira. Lokacin da ya halwa garu Hira, kahin annabta ne ko bayan ta? Asali kahin annabta yake. An fahimta? Amma daga baya ba a samu annabi yana wannan halwar ba. Sai dai ya itikafi. Shi kuma itikafi sharuɗan shi da ladubban shi sanannu ne, ya sha bamban da halwa. Musamman kai ko da akwai halwa a musulunci, to ba irin halwar sufaye ba. Don halwa ce za a ce za a baka kwana 40 za ka yi ganin Allah kiriki. Kun san wata haukar sai a bid'a. Akwai haukar da ko mahaukaci baya da, amma an ga wajen sufi, alghali min sufiya, ɗan zurwa cikin sufaye, sai ka isko abin da mahaukaci ma bai da shi, shi zai yarda da shi. Sai ya za su ce akwai abin da wai ka so ko baka so ba haka ne, ko kai bakin ta kenan, wai dalilin kenan, ka so haka ne, baka so ma haka ne. Daga za mu ya koma daba. Tunda ai ma bayani a ce in ka so haka ne, in ma baka so ba haka ne. Maimakon ya kai bayani a ja aya ko a ja hadisi, ya ce a kawai haka ne. Saboda me? Saboda haka ne. Tunda dama ai ba za ka zan muridi na gaske ba sai ka cire hankalinka ka aje ki. Tunda me an ce muridi zama yake gaban shi, ba ka gardama da shi, ba ka musu. Suka ce la tas'al fatattari. Kada ka yi tambaya, in ka yi tambaya rubiya za ka yi. Kawai dai abin da aka ce kai kai. Ka zauna gaban shehin ka kamar gawa a gaban mai mata wanka. To Kaga wannan shine bala'in da sufancin yake kiransu zuwa gari. Wannan ya su bayan tabligi sun ɗauki wannan biɗa wadda salo ce da sufaye. Dan daman jama'atu tabligh, 'yan tabligi asulinsu daman da'awarsu asulin ta sufiya ce. Tunda Muhammad Ilyas wanda ya ƙawata sufi ne. Shi yasa Allah shi kan Muhammad Nasiruddin Albani tana bayyana yace sufiyatun asriya, yace sufanci ne na zamani wanda ya canza riga. Shi yasa manya-manyan malaman sunna irin su al'allama Sa'ad al-Husayn, irin su Muhammad Taqiyuddin al-Hilali. Taqiyuddin al-Hilali da yake shi ya zauna a India da kingin wuri ya gano yan tabligi, da haka yake musu raddi. Har ma an yi wani lokacin da Bin Baz rahimahullah yake ce mata Taqiyuddin al-Hilali, mutanen nan kalausa sa musu. Yace ya shaykh, haula yasriquna at-tauhid, ce ma wannan tauhidi suke da sace mutane, ya za a yi musu sannu sannu. Musamman za a ga ai har yanzu akwai su a ƙasashen mu ko, to sai ga ana yaudar ka, sai a ce ma ga fatawar Usaimin da ya kan me yan tabligi, ga fatawar Usaimin, ga fatawar Bin Baz. Bin Baz da ƙarshen rayuwar sai da ɗaya daga cikin ɗalibai shi ke cewa yasa aka kamai fatoyin da ya kan jama'atu tabligi ya yaga su. Fatawar shi ta ƙarshe da ya akan su a Ta'if ya ƙirga cikin firka 72 batattun da su da yan jama'atul ikhwan. Haka Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen ɗaliban shi sun nakalto da gare shi cewa an tambaye shi fatawa kan tabligi da ikhwan, ya ce bid'a ne. Da haka duk wata fatawa da za a kama mansukhiya ce wanda ba waɗannan guda biyu ba, shahawa ce, malaman da kansu sun tashi a kanta. Za ka in ka ɗauka su a Sheikh Al-Fawzan, daga cikin malaman da suke raye yanzu, za ka in kana sauran fatoyin Fawzan a kansu, za ka yi fatoyi masu zahi ne, fatoyi ne masu zahi. Na daga cikin fatoyin shi yake cewa ana la uhibbuhum wa la usni alayhi, ce ban son su kuma bana yabon su. Ka san ƙarya suke su ce Fawzan ya yabe su, Fawzan ya yi kaza, Fawzan ya yi kaza. Haka in ka ɗauka irin su Al-Allama Abdul Muhsin Al-Abbad da makamantan su, irin su Sheikh Muqbil da sauran malaman sunna, duk suna fitoyi kan jama'atul tablighi. Yan tabligi biɗa, yan biɗa, yan tabligi yan biɗa. Wanda na daga cikin aibin yan tabligi, ba ka taɓa ganin malami, ku ji da kyau, ba za ka taɓa samun malami da ake kira malami cikin 'yan tabligi ba wanda a cikin tabligin ya koyi karatu. In ga mutum cikinsu yana da ilimi, to ka tabbatar kahin ya shigo ya yi karatu. Ko ku a'a, ijtihadi ne na karan kanshi da kanshi, ba tsarin tahiyar ta ba shi ilimin ba, amma tsarin tahiyar su babu zance ilimi ne ko kaɗan. Babu zance ilimi. A Sheikh Muqbil rahimahullah yana ba da labarin ɗaya daga cikinsu. Ya ɗan bi su, aka ce sai ya tashi ya yi wa'azi, da marishi aka ce sai ya yi wa'azi. Ka su da ka shiga, to da marishi kana hawa mimbari. Ya ɗan bi su haka nan, aka zo aka tara aka ce wa'azi, sai ya kasa magana, sai hushe da kuka. Sai nuna, yana nuna alƙur'ani, sai hushe da kuka. To shugaban tahiyar sai ce Allahu akbar. Aka ce malam imani ne ya motsu, aka ce yana kuka. Ya ce la wallahi, ya ce inna ma bakaitu min jahili, ya ce jahilci na ne ya sa ni kuka. Na muke kamar cewa ba sa abin da zan gaya musu, wannan ne ya sa ni kuka. Ya gana zancen wai saboda imani ne wai yake, saboda imani ne yake kuka. Da haka jama'atu tabligh da suna da wannan bid'ar a taru a masallaci da tukane, da tukanan suke yawo. An taru a masallaci da tukane, ka bar matar, ka bar ƴaƴanka, ka bar komai, ka dawo ka tare a masallaci, kuma tarewa ta biɗa. Na suka ce ai annabi ya i'tikafi, annabi ya i'tikafin ku ko ce sahabbai sun yi ta sun yaɗu a duniya. Sahabbai sun yi ta ne su yada tauhidi, kun biɗa kuke yada, biɗa kuke yada. Duk wanda ya ce maka yan tabligi na kira zuwa ga sunna, wallahi ya maka ƙarya. Kuma duk wanda ya ce maka yan tabligi suna kira zuwa ga tauhidi, wallahi ya maka ƙarya. Ba wani ɗan tabligi da ke da'awa zuwa ga tsantsar tauhidi, wallahi babu shi. In ma kaji sun miƙe sai dai su ce man kana akhiru kalami la ilaha illa Allah dakhala aljanna.
Wannan magana ka ta ƙarshe ita ce la ilaha illallah zaka shiga aljanna. Sharhi ma babu, ba su sharhi, ba su sharhi. To kaga yanzu an ce falalan la ilaha illallah ya dunkule ne, ba za ka taɓa jin suna bayani kan yi ba shehi sujada ko bautar kabari ko ɗaura laya ko ɗaura guru ko sanya korko ko yanka saboda wanda ba Allah ba. Wannan ba za ka taɓa jin suna tattauna ba. Da haka yan tabligi yan bid'a, wala yudafi'u anhum illa mithlu, ba mai ba su kariya sai wanda yake shi ma ire-iren su. Malai cewa baladuhu Makka, garin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine garin Makka. A garin Makka aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba'athahu Allah, Allah ya turo shi bin nazarati, da gargaɗi.
Nan ga dai haka nan.
A'a, ku tsaya wallah, kowa da nuskar shi, ku bani nuska guda. Ina mai wahajar ba da ta?
Ni ban da shi.
Eh, na fahimta. Ina mai wahajar? A kai da Allah kar ka bata wani. Ina wacce?
Ai malam, wannan ma haka manyan na malam duk wahajara su ne.
Manyan suna da wani. Tayyib, jayyid, ya yi kyau. Amma wacce yar kaso kulli ya ba za mu ɓata lokaci kan. Wa baladuhu Makka, ya ce wa hajara ila al-Madina, ba'athahu Allah bin nazarati 'an ash-shirk wa yad'u ila at-tauhid. Tayyib. To a wajen kuma akwai ba'daha umira bil hijrati, so biyu ya kasance hijira wa kina wani. Ala kulli hal, wannan ikhtilafun nusakh ne, bari riƙe ta ku nuskar saboda mu bi juna. Mala ya ce wa baladuhu Makka, garin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne garin Makka. Wa hajara ila al-Madina, ya yi hijira je garin Madina. Saboda me? Saboda lokacin da aka tsananta mal ummar musulmai, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai musu umarni da yin hijira. Hijirar da aka yi a karon farko, an yi hijira an je Habasha. Sannan kuma aka sake aka yi hijira ta biyu a garin Habasha. Sannan aka zo aka yi hijira daga Makka zuwa ainihin me? Zuwa ainihin Madina. Ma'ana wadansu daga cikin sahabbai sun yi hijira sun zo Habasha a karo na farko, aka sake hijira karo na biyu. Sannan daga baya Allah madaukakin sarki ya ba da izini a hijira a bar Makka sai a tsallaka a zo garin Madina. To wata rahamar Allah shi ne bai'atul Aqaba da ake, mutanen Madina sun zo a Makka sun haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma sun yi imani, sun karɓi da'awar. Shi ne sai suka koma a Madina suka rinka shinhiɗa da'awar, suna kira zuwa gare ta. An fahimta? Kahin Annabi ya zo sallallahu alaihi wasallama, dama an fara yada ita da'awar. Sannan sahabbai suka yi ta tahiya suna karantarwa, su Mus'ab da sauransu, sai ya zama to me ana kiran mutane zuwa ga addini. Lokacin da Annabi kahin ya hijira ya zo, dama me komai ya tsawo. An fahimta? To kaga wannan yana daga cikin fiqh da'awa, fahimtar da'awa. A inda kake idan da'awar ta gagara, duk matakai da hanyoyin da ya kamata a bi an bi, an kasa cin nasara, maslahar ta kama dole ka bar garin, to ka bar garin shi ne maslaha. An fahimta? Yanzu ga hijira mutane na sakaci da ita, kamar yadda malam zai zo za a yi bayani akan abin da ya shafi hukuncin hijira. Har yanzu akwai wuraren da wajibin musulmi ya hijira ne ya bar su, wajibin musulmi ya hijira ne ya ainihin bar su. Yace ba'athahu Allah, Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallama bin nazarati, da gargaɗi, ani shirki, daga shirka. Yayin mutane gargaɗi, ya tsoratar da su daga shirka. Wa yad'u ila tauhid, ya kira mutane zuwa ga tauhid. Ma'ana wannan shine asulin da'awa, tsoratar da mutane daga shirka, kira zuwa ga tauhidi. Dukkan annabawa, dukkan manzanni da suka zo suna da'awa, wannan shine tushen da'awarsu. Ashe kaga idan mutum ya aje da'awar manzanni gehe, Ya ɗaukar ma kanshi wani sabon salo, to wallahi ba za ka ci nasara a da'awarka ba. Ba za ka ci nasara ba a da'awarka. Shi ya za ku ji Ahlus sunna suke cewa at-tauhidu awwalan. Tauhidi shi ne abu na farko da shi ake fara. Dukkan annabawa da suka zo sun kira zuwa ga tauhid dan shine babban tushen da addini yake kahuwa. Waɗanda da'awarsu ta saba ma da'awar Ahlus sunna a wannan zamanin da za ku ga har a yau ba su kira zuwa ga tauhidi. Kuma in ma suna kira zuwa ga tauhidi dan shashawa ne yake. Ko su ɗauki wani abin da ba shi ba ne mafi mahimmanci su mayar da shi mafi mahimmanci a cikin tauhidi. Yanzu idan kuka ɗauka du'atu takrib bain al-adiyan, ko kuma du'atu ila wahdatil adiyan, masu kiran kai, masu kira zuwa ga haɗin kai addinai, haɗin kai addinai. Duk wata aya da ke cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, duk wata ayar da ke cewa qul ya ayyuhal kafiruna ko innal ladhina kafaru, duk za su sai su ce mai a daina karanta waɗannan ayoyi, saboda su so suke da musulmi da banasari da bayahude da kaza da kaza duk a haɗu a zamanto a ɗaya. To ga wannan ba da za ka kira zuwa ga tauhidi kenan. Tunda inda al'amarin yake babba, kana cewa la ilaha illallah, to ka rusa kiristanci da yahudanci da majusanci da duk wani nau'in shirka. Ashe kaga ƙarya kake kana cewa la ilaha illallah, kun ka ce wai da ba yahude da ba nasari dukkan su addinai ne daga Allah. Ƙarya kake, baka san ma'anar la ilaha illallah. Ta kuma sun wannan da'awa. Sannan akwai khawarij. Su kuma khawarijawa da'awar su fassarar la ilaha illallah shine mai inal hukmu illa lillah, hukunci kawai da Allah. Da an ga ce la ilaha illallah sai su ce la hukma illa lillah, ba hukunci sai saboda Allah. Sai za ga sai su ce duk gwagwarmayar da ta faru tsakanin annabawa da wayanda suka kahirce shine ƙoƙarin tabbatar da shari'a ne. Irin abin da za ga su al-Maududi da Sayyid Qutb suna fassara kalmar shahada da shi ke cewa la ilaha illallah la hukuma illa lillah, Allah shi ke da hukunci. Gini kan wannan fatawar sai su yi ababe guda uku. Kahirtar da al'ummar musulmi na farko kenan, kahirtar da shugabanni na biyu kenan, na uku zubar da shirin mutane. Tunda daman ka kahirtar da mutane, dole aini zai biyo baya. Duk wanda ka ce mai kahi, ka halatta jinin shi kenan. To sai su ce mi ya rage? Jihadi. Shi ne zai ga an koma da yi. Kuna sallah sai a kama ku hari a ce murtaddai sun yi ridda. Abin da kama hankali al'ummar musulmi, wanda aka kashe Allahu akbar, wanda ya kashe Allahu akbar. Ma hadhihi fawda, wannan fawda ce, fawda ce. Wanda wannan ke za ga wannan jama'at da akwai a yanzu, wani Boko Haram, wani MUJAO, wani Alqa'ida, ga sunan wani Da'ish da sauransu. Kullu haula'i khawarij, daga cikin khawarij ba su kan da'awa ta ainihin Ahlus sunnati wal jama'a. Akwai wanda su kuma wanda wannan ta'bani ne min al-ikhwan, gashiyayyu daga cikin ikhwan. Su kuma da'awar sai ce mai udkhulus siyasa hayya. Su a wajen su kawai mahitar shine ba wai tauhidi ba, kiran mutane zuwa ga siyasa ne su a shiga siyasa. To kaga ai duk wanda dan siyasa ne zai yadda ai jarhu ta'dil, ba yadda ai yabo da fallasa, bai yadda a tsaya ana raddi kan bid'a, raddi kan shirka, sai ce me hada yufarriq, wannan raba kanu yake. Me yasa ya ce yana raba kanu? Saboda shi jama'ar ce yake so, jama'ar ce yake so. Wanda za ga yau da yawa daga yanzu a nan ƙasar ba akwai malamin da shi ma wai ya ce yana so ya cire ma malamai ko ya cire musu wannan tsoron da ake ji ko me, wai shi ma ya ruga ya shiga siyasa. Baya ka tuzartar da kanka abin. Babban bala'in shi ne duk waɗanda suka ce sun shiga saboda gyaran da suka shiga sai aka gyare su. Ni dai ban ce babu ba, amma ban san guda ɗaya ba wanda ya shiga saboda gyaran da ya gyaru. Shi karan kashi lalacewa. Idan da kun san shi da babban gemu, to sai fara tahzibul kamal, a ɗan hwahwara ragewa. Idan ka san shi da gaggen wando, to kalli wando sai ga fara ne ya fara sakatowa. To.
Zuwa gaba sallar jami'i ba da kyar. Shi yasa in wani mutum na ga ya dan ware nisa, sai in ce ba dai kana sallah ba, a fara to ya rage jama'a. Akwai hayaniyar da kashi ke tun baka iya sallar ma fa, sai dai Allah ya ce ka. Da haka mu a tahiyyar mu, mahita ba ita ce siyasa ba. Mahita ba ita ce shiga siyasa ba. Tunda inda shiga siyasa ce, mutum nawa suka shiga? Mahitar nan guda ɗaya ce, ita ce mahitar dawa annaba suka kawo. Shi da da'awatu ila tauhid. Kiran mutane zuwa ga tauhidi, kamar yadda Allama Muhammad Nasiruddin Albani yake cewa tariquna qawi, hanyar mu mai tsawo ce, amma ita ce adda natija. Ita ce adda natija. Kiran mutane zuwa ga tauhidi, karantar da su addini, koya musu Qur'ani, koya musu sunna, tace ɗabi'unsu, tace su daga shirka, tace su daga bid'a, a tsabtace tauhidi, sunna ta tsayu, a nisanci sabon Allah. Wannan zai sa a samu al'umma ta ƙwarai. Al'umma za ta gyaru. Al'umman nan idan ta gyaru, a cikinta ne za a samu malamai, za a samu shugabanni, za a samu jami'an tsaro, sai ya zama to mai daula ce ta tauhidi. Yanzu mu ɗauki kyakkyawan misali, ƙasar Saudiya, asalin ƙawata da miya ƙawata da'awa da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, da ya fara da'awa da tauhidi tun yana shi kadai, tun ana kyamar shi, har sai ne kai nabi sarki ya kama shi, wannan yana da ƙarfin mulki, wannan kuma yana da ƙarfin ilimi. Sai aka waye gari har yanzu a duk faɗin duniya ba ka da ƙasa guda ɗaya da tauhidi ya zauna a cikin daga ƙasar Saudiya. Wallahi ba ka da ita, babu ta. Ƙasa dai wadda tsantsar tauhidi, yu'badu Allah wahdahu, Allah kada ake wanda shugabanta zai yi ya ce nahnu salafiyyu, duk duniya Saudiya da ce shi ta ba bai ta kana so ko ba ka so. A suna kaza, suna kaza, duk yadda ka lalata su ne afdalul mawjudin, mafi alkhairin da ke akwai a hannun musulmai yau. Baka da ƙasa irin Saudiya, baka da ita. Me sirrin tauhidi? An yi lokacin da shugabannin suke lazumta wa mutane cewa duk limamin masallaci sai ya karanta da Kitabut Tauhid. Shi yasa mutanenmu da ke zuwa hajji ko umara, da ka zo zaka dan shasha wani bango, za ga awa gaba garin mutane, ban ma malamai za su ce ma shirk shirk ko bid'a bid'a, saboda mai tauhidin ya zauna, an gyaru, an gyaru. Amma dan mutum ka zo ka zan da fite kana mushiriki, me ya fa'ida zaman ka da fite? Babu fa'ida, ba abin da zaka yi musulunci, ba abin da zaka tsina musulunci. Abin da ake buƙata, tauhidin kai gyaru, ka sunna ta kahu, ka tatu ɗabi'unka, halayyanka. To irin wannan ne shi ke gyara al'umma. Ba ruwan muka ce a wannan za a ɗauki shekaru. Mu dama Allah bai ce sai an ci nasara muna da rai ba. Almuhimmu kana me kana kan hanya. In mutuwa ta isko ka baka kauce ba, alhamdulillah, ‘yan baya sun ci gaba da aiki. Annabi ya haka yi. Akwai nasarorin da ba su bayyana ba a rayuwar annabi. Ya ga cewa za a buɗe Faris, za a buɗe Rum, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, sauran sai a bayan rayuwar shi. To su wanda sai su ce a yau shafa da haka sai ga yan ikhwan kaza ka yan tabligi suka ce so su kuma sun gane matsalar mutane, fadailul a'mal, al akhlaq, dabi'u. Shi yasa dan tabligi ba abin da yake ƙoƙari sai ga kyakkyawan dabi'u. Ya akhi, ko ke dabi'un kana da kyawu, kana da shirka, aikin banza ne. Za ku je ku ciro mutum daga cikin sabo kusa cikin bid'a, ƙara kuwa cikin sabon shi. Mutum yana shan taba shi, a ku cire shi daga shan taba, amma ku maido shi bid'a, ƙara ya zauna mashayin taba shi, saboda shi da kai shi ya san me yake sabo. To yanzu bid'ar ku da ya shiga zai koma hada da masu addini, ya ce hanyar su ba ta da kyau, kuma tashi ce ba ta da kyau. An fahimta? Da haka mahita guda ɗaya ce ke gyaran al'umma, shine da'awar Ahlus sunnati wal jama'a, kiran mutane zuwa Qur'ani da sunna bisa kan fahimta ta magabata. Duk malami, wallahi duk malamin da aka zo aka yi ma wayo aka ce an saka siyasa, wai tunda malam, sai a ce malam tunda dai an ga kana son gaskiya, to ku da ƙwarai ɗin nan in ba ku shiga ba yaushe za a gyara? Kuma ƙarya ne, ko shiga ba gyaran da za ka yi, ba wani gyaran da za ka yi, ba wani gyaran da za ka yi, ba wani gyaran da za ka yi. In an ci sa a cikin ɓanna 1000 ka iya rage guda, wannan kai, amma dai ƙarshen ta kai ma lalacewa za ka yi. Dar'ul mafasid kuma aula min jalbil masalih. Tun kuɗe ɓanna ka tsira, Ka tsira ya yi maka ce barka shiga ka je gyaran ka lalace. Da yawa da yawa wallahi ba 'yan kaɗan da suka shiga harkar da kawai su suka lalace. Aka wayi gari sallar ma Allahu musta'an, sai dai Allah ya ainihin gyara. Sai za ga malaman suna idan mutum ka ce za ka shiga, sai su ce maka ka je ka gyara imaninka, kai ta kiran mutane zuwa ga tauhidi. Wannan ita ce mahita, ba wai ka shiga siyasa ba. Malai ce wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin shine fadar Allah madaukakin sarki. Allah ya ce ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda yake lulluɓe, qum ka tashi. Ana magana da annabi kenan. Allah ya ce qum ka tashi, fa anzir, kai gargaɗi, wa rabbaka, Ubangijinka, fakabbir, ka girmamar da shi, wa thiyabaka, tuwanka, fatahhir, ka tsarkake su, wa rujza, gumaka, fahjur, ka kaurace musu, wala tamnun, kada kai kyauta, tastakthir, kana mai neman yawaitarwa, bana ka ba da kaɗan dan ka samu da yawa. Annabi bayan wannan, wala rabbika fasbir, kai haƙuri kuma saboda Ubangijinka. Malai ce wa ma'ana qum fa anzir, ma'anar maganar Allah da ya ce qum, ka tashi, fa anzir, ya ce yunziru an shirk, zai tashi ne yayi gargaɗi daga shirka, wa yad'u ila tauhid, ya kira mutane zuwa ga tauhidi. Sai ya ce wa rabbaka fakabbir, ka girmamar da Ubangijinka. Abinda ake nufi da shi azzimuhu bit tauhidi, ka girmamar da Allah da tauhidi, ka girmamar da Allah da tauhidi. Wa thiyabaka fatahhir, ka tsalkake tuhonka. Wannan ayar malamai sun mata tafsirai da yawa. Da za ka karanta tafsirin Ibn Jarir al-Tabari ko tafsirin Qurtubi ko tafsiri na al-Baghawi da sauran kutubun tafsiri, za ka ga maganganun malaman da suka yi akai. Waɗansu malamai suna fassara wannan aya su ce wa thiyabaka fatahhir, su ce abin da ake nufi da athiyabu shine tuha. Da haka sai su ce kenan in ka tashi za ka yi sallah sai ya zamanto tuhon kana da tsarki. Da haka sai su ce tsarki shartun min shurutis sala, shar'i daga cikin sharuɗan sallah. Shi karan kanshi Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah akwai inda ya ɗauki wannan ayar da wannan fassara cikin littafin shurutus sala. Za ka idan ya kawo sharaɗin tsarki yakan kawo wannan aya. Allah ya ce wa thiyabaka fatahhir. A daidai wannan aya a cikin Riyadu Tafsir na Ibrahim Inyas yake cewa wa thiyabaka fatahhir shine Larabawa ya ce asuli mutane ne masu jan tuha, suna isbali. An fahimta? Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam da haka sai ya saba musu, sai ya daga tuhun zuwa nisfu saq, zuwa tsakiyar kwabri. Yace sai aka waye gari tuhun Annabi su suka yi duwar tuha kyau.
Masha Allah.
In ya sai wannan maganar ba jama'a. Yasa wannan yan bana bakwai yan kuci ku bamu masu zagin Ahlus sunna, ga mutum wai ka dage wando mutum na maka izgili, ka sa wandon kananka ko za ka yi kaza ko za ka yi kaza, ko mutum ya ce a wannan ai ba sunna ba ce. To in ya siya dai kayan kai masa raddi sai ka fara da shi, kayan kai masa raddi sai ka fara da shi. Waɗansu malamai suka ce siyabaka nan shine annafsu, wa siyabaka fatahhir ay nafsaka fatahhir, ka tsarkake ranka. Shi yasa mala ya ce ay tahhir a'malaka, ka tsarkake ayyukanka mina shirki, daga shirka. To a nan ne sai su baya suka bijiro da wata shubuha, suka ce malam ya kayartar da Annabi, ya ce Annabi mushriki. Wallahi da haka a kasan nan ɗan watanni da suka wuce mun yi taraddi kan wannan da yaran Zabarmanci. Wai mai wai ya ce Annabi mushriki ne, me wai saboda ya ce tayyir a'malaka min shirk, ana nufin Annabi ya tsalkake ayyukan shi daga shirka, kenan ya ce Annabi yana shirka cikin ayyukan shi yasa ya ce ya tsarkake tuwa. Muka ce to shi kenan, yanzu malam da ya fassara haka ya kayartar da Annabi? Suka ce ya kayartar da Annabi. Muka ce to in ya shi ma haka ya fassara, shi ba ma amala ya ce nafsaka, Annabi ya tsarkake ran shi daga shirka. To shi kuma me yi a nan? Wanda ya hito wannan magana da muka yi wannan jawabi har yanzu bai ba da amsa, kuma wallahi ba zai ba da, sai an busa ƙaho, dan daman ya shahara da ƙarya ne.
Shine mutumin da ya yada ƙaryar cewa Bin Bazi ya ce wai idan mutum mahaifinka ya rasu, mahaifiyarka na iya zama ba ta yi aure ba, idan sha'awar ta taso za ka yi kwantar mata da sha'awa, amma jima'i ne kawai ba za ka yi ba. Kuɗi aka sami, idan ban manta, wajen miliyan 4 zuwa 5, aka ce ya kawo ta littafin Bin Baz har yanzu. To dama ɗabi'a shi ne in yayi ƙarya aka rutse sai ya tsallaka ya kago wata. To haka ne yake. An fahimci wannan? To da haka sai muka ce gashi fi Riyadut Tafsir, a cikin Riyadut Tafsir na Ibrahim Inyas ya ce abin da ake nuhi na ai nafsaka, annabi ka tsarkake ranka daga shirka. To shi kuma me yayi? Babu amsa. Alhali kwadaitar da mutum kan aiki da tsoratar da mutum game da aiki ba lazimi ba ne ya zamanto sai kana yi shi. Ba lazimi ba ne sai ka kasance cikin wanda suke aikata shi. Kana iya baka aiki, baka a wani abu, amma kuma a ƙara ce maka kada ka aikata shi saboda mai a ƙara nuna maka mune shi. Da a ƙara nuna maka cewa wannan abun yana da muni sosan gaske. Yanzu ba Allah ya ce ma annabi wala takunanna minal mushrikina, kada ka kasance cikin mushrikai. Yana cikin mushrikan da yake ce mai kada ya kasance cikin su? Da mun bai cikin su. Mai ana ga gaya mai ne saboda ya ƙara mai ya ƙara nisan tauna. Sannan malaman tafsiri sukan ce akwai inda Allah yake yi ma annabi magana amma al'ummar shi ake bi. Shi ya suke da ƙa'ida cewa umarnin da aka yi ma annabi umarni ne ga al'ummar shi, sai dai in wani nassi ya zo ya nuna cewa mai wannan umarnin ya shayi annabi ne kadai sallallahu alaihi wasallama, banda sauran mutane. Da haka dai malam ba haka yake ruhi cewa annabi yana shirka na abadan. Yace wa rujza fahjur, ka kaurace mu gumaka. Yace ar-rujsu abin da ake yi da su al-asnam, gumaka yake. Yace wa hajruha, kaurace mu gumaka shine tarkuha, barin su gumakan. Tarkuha, barin su gumakan, wa ahliha, da ma'abuta gumakan. An fahimta? Kenan kaga da gumkin da masu su dukkan zaka nisance su. Sai yasa ya ce wal bara'atu minha wa ahliha, da kuma barranta daga su gumakan da kuma ma'abuta gumakan. Da haka masu cewa musulmi kahirci ne bai so, musulmi shirka ce bai so, ba wai kahirai ba ne bai so, a da kahircin da kahiran da shirkar da mushrikan dukkan su musulmi bai so su. Saboda Allah yana cewa qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum. Suka ce mu mun barranta da gare ku. Na Allah yana cewa muna da kyakkyawan koyi ne, mu yi koyi da Annabi Ibrahim da mutanen shi. Lokacin da suka ce wa mutanen su inna bura'a'u minkum, mu mun barranta da gare ku ku, sannan kuma mimma ta'buduna min dunillah, mun barranta daga duk abin da kuke bauta wanda ba Allah. Kuma suka ce wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan, sannan kiyayya da gaba ta bayyana tsakaninmu da ku har abada, hatta tu'minu billahi wahdahu, har zuwa lokacin da za ku yi imani da Allah. Idan kun yi imani da Allah to ba gaba ba kiyayya. Ba ku yi imani da Allah ba, akwai gaba akwai kiyayya, ba mu ba ku, mun barranta da gari. Yace akhadha ala hada, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dage akan wannan, ina ta wannan da'awar 10 sinina, tsawon shekara 10, yad'u ila tauhid, yana kiran mutane zuwa ga tauhid tsawon shekara 10. Babban abin da yake kira a gare shi, yake tarkizi akai, shine mai tauhidi. Da haka kaga idan kana son kai ma da'awarka ta zamanto mai albarka, sai ya zamanto za ka yi tarkizi ne kan tauhidi. Dan tauhidi shine tushen addini. Idan babu shi ba abin da zai tsaya na addini. La sallah wala azumi wala hajji wala zakka, ba abin da zai umarni ka sai kana da tauhidi. Shi yasa annabi da ya tura Mu'adh ya ce falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Abu na farko da zaka kira su zuwa gare shi ne mai kalmar shahada. Duk wanda tauhidin shi bai gyaru ba, wallahi aikin banza kake. Shi yasa mutum wanda zaka isko yana gori, yana tsayi ko boka ne, amma kuma yana sallah, baka san ma'anar kalmar shahada. Dole ne mushrik, dole ne shirka da tauhidi ba su haɗuwa.
Yadda ka san ba za ka iya haɗa huta da ruwa ba, yadda ka san ba za a iya cewa wane yana ciki yana waje a lokaci ɗaya, ba zai yi ba ko? To haka ne shirka da tauhidi ba su. Dole sai mutum ya yi tsarkaka daga shirka. Ka san akwai wanda suke tsammanin cewa wai shi ke nan babu shirka yanzu cikin musulmi. Ba mai ganin wannan magana sai ɗaya daga cikin mutane guda biyu. Ko dai jahilin da bai san tauhidi da sunna, ko kuma dan son rai. Amma kai ka san da babu makawa a cikin al'ummar na akwai shirka. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tattabi'unna sanana man kana qablakum. Sai mutane sun kuma bin hanyar wanda suka gabaci mutane. Su ne Yahud da Nasara ko? Yahud da Nasara suna shirka ko ba su? Suna yi, mutanen mu sai sun bi su. Yanzu ba gashi nan ba, waɗansu ne daga cikin Nasara Allah ya ba da labarin su, qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida. Wanda suka samu galaba akan sha'anin Ashabul Kahf suka ce masallaci za mu gina kan kabarin su, masallaci za mu gina kan makwanciyar su. Annabi ce la'anatullahi ala al-yahudi wan nasara, tsinuwar Allah tabbata ga yahud da nasara, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, sun koma sun mai da kaburburan annabawan su wuraren ibada, wuraren yin sallah. Gina kabari, a gina masallaci akan kabari, ko shigar da kabari a cikin masallaci, ɗabi'a ce ta yahud da nasara. Amma yau su ake yi masu yi da kansu ga musulunci. Duk wani balayayyen shehin da ya mutu sai a sashi masallaci, a ɓata ma addini kuma a karɓi kuɗi gare ka. Tunda za ka zo za ka shashahi kabarin ka shafa ma jikinka, sannan kuma aji ma wani sandukin da za ka zuba kuɗi, ka yi shirka ko ka yi bid'a, sannan kuma za ka biya. Ba addini ba kuɗi. Shi yasa Allah ya ce inna kathiran min al-ahbari war ruhban la ya'kuluna amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillah. Da yawa daga cikin malaman Yahuda da Nasara suna cin kuɗin mutane da ƙarya, sannan kuma suna kange mutane kada su yi imani su bi hanyar Allah. To wannan tace haƙiƙanin ɗabi'ar malaman sufiya yau. Su ba sa kira zuwa ga tauhidi, ba sa tauhidin ma rusa shi, sannan kuma suna karɓar kuɗin mutane. Da haka da ka zo a gari inda suke da ƙarfi kace za ka yi wa, sai su ce ina, ba nan ba. Ba za ku yi mamaki a ƙauye ‘yan bori za su yi wa ƙan bori, shehi na shi ba zai ce ƙala ba. Makaɗa za su yi wasa ba zai ce ƙala ba. Amma malaman sunna na shigowa gari aka ce innal hamdalillah, to sai da ƙarfi shekari. Saboda ya san da an yi wa'azi za a fahimci shi maƙaryaci. Kuɗin da yake karɓa a hannunsu za su daina bayarwa. Jahilcin da ya bar su bai koya musu tauhidi ba, bai koya musu sallah ba, bai koya musu wankan janaba ko arwala, ko da ɗaya rana ba zai zo sallah bai juya ce a Daidaita Sahu. Bai ma ba da sallah, girman shi wuce ba da sallah. In ba haɗa sahu da shi, sai dai wani a dama wani a hagu, ko shi yana gaba saura na baya, kun ba shi ba ne liman. To ya san da'awar sunna barazana ce ga kushe da shi, da haka ba zai taɓa yadda ba. Sai kai sun ce an kawo bala'i, an zo a raba kanun mutane, fitina ba ta da kyau. Amma aka yi bori aka zagi Allah baka ce komai ba. Aka yi shirka baka ce komai ba. Aka zo aka yi fasikanci, aka yi rawa, aka yi kada kada duk baka ce komai ba. Amma tauhidin da za a kira da'awar sunna din ita ce bala'i a wajenka. Wannan ke nuna muku cewa waɗannan mutane ba sun damu da ba ne da addini. Ba su damu da addini. Abin da suka damu da shi shine aljihunsu. Aljihunsu. Shi yasa in dai hada yana zuwa, to fa lillahi alhamdu wal minna abunsu. Bada ya ce wa ba'da al-ashri, bayan shekara 10, urija bihi ila sama, aka haura aka je da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa sama. Wannan malam yana ishara ne zuwa ga al-mi'raj, wanda asalin tahiyar guda biyu ce, akwai Isra'i da akwai mi'raj. Isra'i shine tahiyya din daga masallaci mai alfarma na Makka kenan zuwa Baitul Maqdis da ke Falastini kenan. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Da haka annabi ya tashi daga Makka sai Baitul Maqdis tare da Jibril. Shi yasa da sahiya ta yi ya ce musu na zo Baitul Maqdis. Ya ce dan kai Baitul Maqdis? Ya ce sosai.
To tahiyar da suke ganin wata ɗaya kwana 40 suke kayi ta a dare guda. Suka ce gaskiya hankali bai karɓa wannan. Aka ce Abubakar, kashi abin da abokin ke zo da shi ya kuma ya ce me ya zo da shi? Ce ya zo Baitul Maqdis. Ya ce ya faɗa. Suka ce eh, ya faɗa. Ya ce to inda ya faɗa, wallahi da gaske yake. Daga nan aka sami Abubakar As-Siddiq, saboda ya sa nan ba wa ma yantiqu anil hawa, nan bai magana son zuciya. Su suna auna tahiyar su da su suke yi akan dawakai ko raƙumma da tahiyar da annabi kan buraka sallallahu alaihi wasallam. Tahiyar ta in ta daga kawa inda take ƙarshen ganin take yi kawa. An fahimta? Kamar yanzu kai ka ce ka hau keke ne zaka ta wani ya shiga jirgi. Ka ga da keke kake hawa, za ka yi mamaki a ce mutum ya iso ta cikin minti 30 ko minti 15. Ka ce tawa ɗin ce eh mana. Ka kuma ka shiga motar tasha ma ka shiga za ka yi awa 6 ka samu wani irin dare ba ce. A tawa ɗin minti 15 ko minti 30, ce eh a tawa ɗin. Ce ka gaskiya hankali bai karɓa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya faru ne gare shi da izinin Allah. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. To daga nan Baitul Maqdis din ba suna mamakin Baitul Maqdis ba, to sai da ya haura ya zo sama ta bakwai. Ya haɗu da annaba, ya zo sama ta farko, sama ta biyu, har sai da ya zo yi magana da Allah. Shine bayan shekara 10 kenan yana da'awa, sai aka je da shi sama. Bayan ya sai wa furidatis salawatul khams, aka farillantar da salloli guda biyar. Sallolin nan guda biyar asalinsu guda 50 ne. An baiwa annabi sallah guda 50 50. Ya dawo ya haɗu da Annabi Musa, ya ce me aka baka? Ya ce sallah 50. Ya ce sallah 50. Ya ce Muhammadu, ka koma, mutanen ka ba su iya. Ni na zauna da Banu Isra'ila, na san halin ya Adam, ba su iya. Biyar ɗin nan ya ake yi da su yanzu? To kaddara da 50. Sai annabi ya koma, aka rage, ya dawo nawa? Aka sake ragewa. Ya dawo nawa? Aka sake rage. Ya dawo nawa? Aka sake rage. Sai da suka dawo biyar. Annabi Musa ya ce wallahi ko yanzu ka koma ragewa, mutanen ka ba su iya. Shi Allah ya dakatar da su kan biyar ɗin. Amma duk wanda ya sallolin nan guda biyar, za a bashi ladar salloli nawa? 50 cikakku. Ladar sallah 50 za a ba mutum cike, min ghairi nafsin, ba tare da an rage ba. An fahimta? To ga wannan daga cikin falalar Allah da tausayin Allah. Shine yasa ya ce wa furidat alaihi salawatu al-khams, aka farillantar da salloli guda biyar. Wa salla fi Makkah thalatha sinina, annabi yayi sallah a Makka tsawon shekara 3. Ana salloli da aka farillantar: asuba, az-zahr, magariba, isha'i, guda biyar din ne. Shekara 3 aka ana yin su a Makka. Shekara 3 aka yi su a Makka. Sai ya ce wa ba'da umira bil hijrati ila al Madina. Bayan wannan sai aka yi mai umarni da hijira zuwa Madina. A ya kamata mu kwana. A darasi mai zuwa sai mu tashi akan wannan, saboda ga matsalar hijira nan a gaban mu. Allah ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa